Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Mahmud da kanan labarai.
To Baba, shugaban Amurka Donald Trump ya kafa tarihin gabatar da jawabi mafi tsawo ga haɗakar majalisar dokokin ƙasar. Shugabannin ƙasashen Larabawa a ranar Talata sun amince da wani shirin da Masar ta gabatar kan yadda za a sake gina Gaza wanda zai laƙuma dala biliyan 53. Fadar Vatican ta ce yanayin lafiyar Paparoma Francis na samun daidaito, tana mai cewa shugaban mabiya ɗarikar Katolikan yana cikin hayyacinsa kuma yana ba da haɗin kai a jinyar da ake yi.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabinsa na farko ga majalisar dokoki ƙasa da watanni 2 bayan hawansa kan kujerar mulki.
We have accomplished more in 43 days than most administrations.
Shugaban na Amurka kenan yake wannan jawabi. Haka zalika, a cikin shirin za ku ji fashin baki da Farfesa Gali Ibrahim na Jami'ar Abuja ya mana akan muhimmancin wannan jawabi na shugaban Amurka.
Tasiri da irin wannan bayani yake yi ga ƙasar Amurka da ainihin Amerikawa ga baki ɗaya shine ana gabatar da rahoto na dukkanin abubuwan da suka faru a ƙasar Amurka na ci gaba.
A yau ba za mu iya kawo muku shirin Baki Mai Yanka Wuya ba, amma dai muna ɗauke da tattaunawar da aka yi da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, inda ya kore raɗe-raɗin da ake cewa Amurka na ba da fifiko ga Rasha a ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Muna kuma ɗauke da nasihar watan Ramadana. Amma kafin nan sai a saurari kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban Amurka Donald Trump ya kafa tarihin gabatar da jawabi mafi tsawo ga haɗakan majalisar dokokin ƙasar. Trump, wanda ya isa zauren majalisar da misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna, ya samu kyakkyawar tarba.
Mr. Speaker, the President of the United States.
Nan lokacin da aka gabatar da zuwan Trump zauren majalisar dokokin kenan gabanin ya hau mambarin da ya gabatar da jawabinsa. Trump ya yi magana har sama da awa 1 da mintuna 40, wanda hakan ya doke tarihin tsohon shugaba Bill Clinton a jawabin da ya gabatar a shekarar 2000, wanda ya ɗauki tsawon awa 1 da mintuna 28 da daƙiƙoƙi 49.
We have accomplished more in 43 days than most administrations accomplished in 4 years.
Trump ya ce mun samu nasarori cikin kwanaki 43 sama da abin da wasu gwamnatocin suka samu cikin shekaru 4 zuwa 8, kuma yanzu ma muka fara. A hukumance wannan jawabi na Trump ba shine jawabin halin da ƙasa ke ciki ba, duba da cewa ya shafa kimanin makonni 6 ne kacal a ofis. Sai dai duk da haka wannan jawabi nasa shine mafi tsawo da aka taɓa yi ga haɗakar zama majalisar dokoki, wanda ya taɓo batutuwan da suka shafi nasarorin da ya samu da matakan da gwamnatinsa ta ɗauka, musamman kan haraji da kuɗaɗen da gwamnatinsa ta tara ta hanyar soke wasu shirye-shirye. Gwamnatin ta Trump ta ce tana duba yiwuwar sayar da wasu manyan gine-ginen gwamnati masu daɗaɗɗen tarihi, ciki har da ginin da ma'aikatar shari'ar ƙasar take da wanda hukumar hukunta manyan laifuka ta FBI ke zaune da kuma ginin da babban otel ɗin Trump ɗin yake. Hukumar kula da ayyukan gwamnati ta GSA, wacce ke sa ido kan kadarorin gwamnatin Amurka, ta ce ta gano kadarori 443 waɗanda suka haura taku miliyan 80 da ba su da tasiri wajen aikace-aikacen gwamnati. Wannan yunkurin na sai da gine-ginen na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin Trump ke yi don ta rage yawan ma'aikatunta ƙarƙashin jagorancin hamshakin mai kuɗin nan Elon Musk. Zuwa yanzu ma'aikatan da aka sallama ko kuma suka karɓi tayin ajiye aikinsu sun kai mutum 100,000. Shugabannin ƙasashen Larabawa a ranar Talata sun amince da wani shirin da Masar ta gabatar kan yadda za a sake gina Gaza wanda zai laƙuma dala biliyan 53. Ana kuma fatan shirin zai hana tashin Falasɗinawa daga yankin, saɓanin yadda Amurka ta tsara. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya tabbatar da cewa taron kolin wanda aka yi a birnin Alkahira ya amince da shirin. Yayin jawabinsa, shugaba al-Sisi ya nuna godiya ga shugaba Trump a ƙoƙarin da yake yi na sake gina Gaza. Taron, wanda Masar ta karɓi bakuncinsa, ya samu halartar sarkin Qatar da mataimakin shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma ministan harkokin wajen Saudiya. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar da jawabinsa na farko a gaban wani taron haɗakar majalisun dokokin ƙasar da ma al'ummar ƙasar da yammacin jiya Talata, inda ya shaidawa 'yan majalisar cewa Amurka ta dawo, tare da bayyana irin matakan da yake ɗauka tsawon makonni 6 na farko na wa'adinsa na biyu. Shugaban ya ba da labarin dokokin umarnin shugaban kasa da ya bayar tun lokacin da ya koma fadar White House, inda ya samu yabo daga 'yan jam'iyyarsa ta Republican da kuma izgili ta ɓangaren Democrats, lamarin da ya sanadiyyar fitar da wani dan majalisar wakilai na Democrats, Al Green, daga jihar Texas, wanda aka da shi daga zauren taron majalisar saboda cikas da yake kawo wa jawabin shugaban kasa. Dr. Nasiru Danmowa ɗan Najeriya ne kuma malami a wata jami'ar Amurka a California, ya mana fashin baki akan jawabin shugaba Donald Trump.
Abu da farko zan yi magana kan shi ne a maganar shi shugaban kasa yi ta zo daidai da irin abubuwan da ke waɗi na sa America gaba kan komi, wato America first nan da ke magana. A wannan 'yan kan lura ya yi magana akan tariffs nan da ya sa ma Canada da China da abin nan da Mexico. Ya ba da dalilan da ya sa su, kuma abin da yake so shine waɗannan kamfanin da ke motoci suna sayarwa a Amerika, wanda ke kamfuna ne wasu su na Amerika ne, wasu kuma na waje, to su dawo cikin Amerika suna yin waɗannan motoci. Kaga an sa Amerika gaba kenan.
To akwai maganan da ya yi kan wannan hukuma da ya kafa ta Doge, wadda Elon Musk ke jagoranta, ya nuna cewa sun iya sun bankaɗo wasu sunayen ma'aikatan bogi wanda an ga biliyoyin dala da suke shiga hannayen da bai kamata sun shiga ba. Alhali ko wasu 'yan kasan suna ganin cewa wannan hukuma ta zo ne ta tsangwami ma'aikata. Menene ra'ayinka game da haka?
To ra'ayina a wannan shine, wato wannan ƙungiyar da aka kafa, gaskiya dai an kafa ta ne don ta sa su suna a wannan abin kuɗin da suke cewa sun karɓo ko sun rarar kuɗi da suka ce sun samu domin aikin da suke yi. Na ta sauraron irin masu fashin baki a game da irin waɗannan maganganu, suna nuna cewa idan aka lissa da kuɗin da ake magana, gaskiya ko alama ba su kai haka nan ba. Shi ya magana biliyoyin kuɗi, to babban ma abin da aka ce an samu a lokacin nan da kwantaragin da aka kashe da sauransu ba su wuce dala biliyan 4 ba. So ba wani abin nan ba ne. Kawai dai an shi ne don abin da suke so shine su tatsa kuɗin da za a rage manyan masu kuɗi da kuma manyan kamfanoni harajin da suke biya, wato tax. Za su yi magana nuna cewa sauran jama'a su ma za su more daga wannan rage da za a yi na tax ɗin. Amma saboda yadda ma kuɗin suke da suke faɗa, gaskiya akwai rata sosai tsakanin abin da ke aka ce an rage ɗin da kuma ainihin kuɗin da suke faɗin sun samu.
To shugaban kasa ya yi batun rage tsadar kayan abinci wanda ya nuna Amurkawa suna damuwa da wannan al'amarin. Shin daidai wannan lokacin da ake samun takaddaman kasuwanci ko cinikayya tsakanin Amerika da wasu ƙasashe, musamman ma makwatan juna, da kuma batun rage kayan abincin nan, ya zaka wani irin sharhi zaka yi game da wannan mataki biyu?
To kaga shi tsadan abu, tsadan abinci ko kuma kayan saye da mutane ke amfani da su, abu ne wanda ya kasance wato ba haka su masu sayar da kayan za su ce su sa tsaron kaya ba. Ya danganta ga yadda suka samu wannan abin da suka kashe, sannan kuma ainihin ƙarfin mutane da suke iya zuwa su, kamar wato demand da supply ke. Na kaga idan mutane suka zo suna son kaya da yawa, amma kayan ga babu su, to kaga za su yi tsada. Haka zalika kuma idan kasance kaya sun yawa amma kuɗin mutane za su zo su saya, wato masu saya ɗin ba su kai ƙarfin abin da aka kawo a kasuwa ba, to wannan kayan dole su sauko. Don kan lura yanzu wannan tariff, wato wannan harajin da shi ya ɗora a kan ƙasashe kamar irin su Mexico ya da kuma Canada ƙasashe ne wanda su ma sukan kawo kayan abinci a cikin Amerika. To idan aka sa musu haraji, su ma sai su ƙara haraji a kan kayan da suke kawo a cikin Amerika. Kaga zai sa waɗannan kayan su yi tsada kenan. Sannan kuma misali kamar shi yanzu kwai da yake da tsada a Amerika, wannan murar tsuntsaye da ke gudana a halin yanzu shi ne ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsadar kwai a cikin Amerika. Kuma kaga wannan kame da ake yi na bakin haure.
Bakin haure, na'am.
Akasari kayan abinci da ake kawo a cikin Amerika na mutane na amfani da shi. Kaga akasarin su bakin haure ne ke kamar tatsan nono shanu haka da kuma ɗebo irin taɓe.
Suke aiki a masana'antun gona da sauransu.
Eh, ƙwarai, su ne ke ayyukan nan. To kaga yanzu ko akasarin su sun ji tsoro, sun daina fitowa. So kaga shi ma yakan sa kaya su yi karanci. To idan suka yi karanci kuma akwai masu neman su, kaga za su yi tsada kenan.
Dr. Nasiru Danmowa kenan, ɗan Najeriya kuma malami a jami'ar nan Amurka a California. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan kuma za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan yanar sadarwa na Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
To, fadar Vatican ta ce yanayin lafiyar Paparoma Francis na samun daidaito. Tana mai cewa shugaban mabiya ɗarikar Katolikan yana cikin hayyacinsa kuma yana ba da haɗin kai a jinyar da yake yi. Sai dai duk da haka, sanarwar ta kuma bayyana cewa har yanzu lafiyarsa na cikin yanayi na haɗari.
The Pope, since entering hospital on the 14th of February, has not been seen.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP ya ce tun bayan da aka kwantar da Paparoma a asibiti ba a sake ganin shi a baina jama'a ba, kuma ba a fitar da hotonsa ba. Francis, wanda shine jagoran mabiya ɗarikar Katolika miliyan 1.4 a duniya, yana kwance a asibitin Gemelli a birnin Rome sama da makonni 2. An kwantar da shi ne a asibiti a ranar 14 ga watan Fabrairu saboda ciwon haƙarƙari, wanda daga baya ya rikide ya koma cutar pneumonia. Aƙalla mutum 12 ne, ciki har da mata da yara, suka rasa rayukansu a wasu tagwayen harin kuna bakin wake da aka kai a arewa maso yammacin Pakistan a ranar Talata. Harin, wanda aka kai a gundumar Bannu da ke lardin Khaibar, ya kuma jikata aƙalla mutum 32, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar, yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutun zai iya ƙaruwa. Maharan sun tada bama-baman ne a wasu motoci biyu da ke cike makil da ababen fashewa a wata kasuwa mai cunkoson jama'a. Mafi akasarin waɗanda suka mutun baraguzan gine-gine ne suka zubo musu aka sanadiyar ƙarfin tashin bama-baman.
A gaida Mahmud da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Jawabin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a gaban gamayyar majalisar wakilai da ta dattawa, jawabi ne da za a iya cewa yana da kamanceceniya da jawabin halin da ƙasa ke ciki wanda shugabannin Amurka da suke mulki suke gabatarwa a duk shekara don bayyana manufofinsu da kuma nasarori da suka samu. Farfesa Sharif Gali Ibrahim shine shugaban tsangayar kimiyyar siyasa da alaƙa ta ƙasa da ƙasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya. A wannan tattaunawa da suka yi da Mahmud Lalo, ya ce shugaba Donald Trump ya cimma abubuwa da dama a cikin wata guda kacal wanda ya kwashe akan karagar mulki, amma ya fara ne da bayyana muhimmancin jawabin akan siyasa da kuma wato da ma Amurka baki ɗaya.
To, muhimmancin wannan abu shine ya yi daidai da buƙatuwa ko kuma buƙata na tsarin mulki na ƙasar Amurka. Shine ya buƙaci cewa kowane shugaba ya riƙa ainihin zuwa yana samun 'yan majalisu na ƙasar Amurka da ya haɗa da wakilai da kuma ainihin dattawa. Wannan shine zai je ya musu bayani.
Menene ci gaba da aka samu da koma baya, musamman ma na shekarar da ta shuɗe. To kaga ana ganin cewa wannan bayani na shugaba Trump kamar ba al'adance, kamar ba irin wannan State of the Union ba ne, ma'ana irin bayani da ake na yanayin ƙasa da yake ciki, saboda shi bai shekara ba, ana iya a ce wata ɗaya kurin ya samu akan karagar mulki. To amma duk da haka ɗin, abu ne ya samu tsari irin yadda aka saba da ya shafi ainihin 'yan majalisu na ainihin wakilai da kuma dattawa gabaki ɗaya na Amurka. Sannan kuma irin abin da ake yi a wancan jawabi shine shugaba Trump.
To da yake ka taɓo batun cewa wannan ba jawabi ba ne da aka saba na halin da ƙasa ke ciki. Kana ga menene zaburar da shi shugaba Trump ya zaɓi ya yi wannan jawabi a wannan lokaci?
Abin da ya sa shugaba Trump ya zaɓi wannan lokaci na wannan wata, ai kaga cewa dama irin wannan bayani da shugaban ƙasar Amurka yake yi a gaban 'yan majalisu na wakilai da kuma na dattijan Amurka, akan yi shi ne a watan ɗaya na kowace shekara, ma'ana Janairu ko kuma Fabrairu. To kaga cewa wannan ita ce damar shi a wannan wata na Maris da ya gabatar da wannan ainihin bayanai nasa a ainihin ga wa'annan ainihin 'yan majalisu na Amurka. Sannan kuma ya zo daidai lokaci da shugaba Trump ya ainihin aiwatar da ainihin haraje-haraje, ma'ana tarif, da ya ɗaura wa ƙasar Mexico da ƙasar Canada da kuma ƙasar China. To wannan shine abin da ya kawo wannan bayani daidai wannan gaba, da kuma sauran bayanai na ainihin yaƙi na Ukraine da kuma ainihin sakin waɗanda aka kame aka yi garkuwa da su a yaƙin da Isra'ila ke da Hamas a ainihin Palestine.
Farfesa, wani irin tasiri za a iya cewa wannan jawabi yake yi ga fannin siyasar Amurka da ma ƙasar baki ɗayanta?
Tasiri da irin wannan bayani yake yi ga ƙasar Amurka da ainihin Amerikawa ga baki ɗaya shine ana gabatar da rahoto na dukkanin abubuwan da suka faru a ƙasar Amurka na ci gaba da kuma abubuwa waɗanda suka zama ƙalubale ko kuma suka kawo koma baya ga ƙasar ta Amurka. To kuma bayan shi shugaban ƙasar Amurka ya gama jawabi a wannan taro, akwai 'yan jam'iyya ko jam'iyya ta hamayya, su ma kuma sukan kawo ƙorafe-ƙorafe, su ba da shawarwari ko kuma su kushe abin da shugaban ya faɗa, su nuna ga hanyar da za a bi da za a kai ga gaci. To kaga wannan abu ne wanda yake da kyau idan da a ce za a samu ƙasashen Afirka su ma suna gabatar da irin wannan ainihin bayani na ina ƙasar ta dosa, wani irin ƙalubale take ciki, sannan kuma wane irin alfanu wannan gwamnati ta samar a shekarar da ta shuɗe. Kaga sannan kuma akwai dama da abokanan hamayya na wasu jam'iyyu daban su ma za su kawo ƙorafe-ƙorafe, ba na zagin gwamnati ba, face na yadda za a ƙara ainihin haɗa ƙarfi da ƙarfe a samar da ci gaba da na ƙasa, da kuma yadda za a yi a kawar da ƙalubale da ke ainihin addabar ƙasa, musamman ma wajen tattalin arziki da tsaro da abin da ainihin ya shafi alaƙa na ainihin ƙasa da ƙasa.
To Farfesa, duk da cewa ka ɗan fara taɓawa a bayanin da ka kammala, ɗan ƙara faɗaɗa mana a bayanin naka, shin akwai wani darasi da ya kamata ƙasashe masu tasowa su koya a wannan tsari na Amurka, musamman ƙasashen nahiyar Afirka?
Shugabanni na ƙasashe masu tasowa kamar ƙasashe na Afirka ya kamata su yi koyi ga wannan irin taro da ake a ƙasar Amurka, musamman ma ƙasanmu ta nan Najeriya da ainihin makwabtanmu. Ba wai shugaba ya fito a ainihin gidan talabijin ba ya ce zai ainihin gabatar da jawabai ga mutan ƙasa, shi kenan an wuce wurin. Ya kamata a haɗu da 'yan majalisu Da kuma waɗanda ma ba su cikin gwamnati, saboda su ne za su hangi illoli da suke addabar ƙasa kuma su faɗi gaskiya bil haƙƙi a yadda suke ganin ya kamata a bi waɗannan ƙalubaloli, a yadda za a ainihin kawo gyara da maslaha a cikin ƙasa. To idan ana irin wannan taro a ƙasashe masu tasowa, tabbas za a samar da canje-canje waɗanda suka kamata a ƙasashen Afirka ko kuma ƙasashe masu tasowa su samu. To lallai kam wannan taro na faɗin yanayin ƙasa a tare da 'yan majalisu, sannan kuma har a ba da dama da ainihin mutane za su ainihin ba da gudunmawa, to lallai lallai abu ne na kwaikwaya daga ƙasar Amurka, saboda abu ne wanda yake magana kan tattalin arziki. Kamar shi shugaba Trump, wannan daidai lokaci da ya zo bai da abubuwa da dama, amma kuma yana da abubuwa da dama. Abin da yasa na ce bai da abubuwa da dama da zai magana a kai shine bai wuce wata ɗaya ba a kan karagar mulki, amma duk da haka ɗin ya yi abubuwa wanda tamkar wanda ya shekara a kan mulkin ne.
Farfesa Gali Ibrahim Sharif Gali Ibrahim.